Bismillahirrahmanirrahim. Laifin mijina ne. Babi na 26. Yasmin ce kaɗai cikin ɗakin. Siyam ta yi sammako ta tafi school. Abu kuwa tana wanke-wanke a waje. Ciki ciki Yasmin ta ɗaga mata gaisuwa kamar ba ta so. Murmushi Aisha ta yi ta zauna kusa da ita. Fushin ya shafe ni kenan. Uhum. Ai yanzu ne na san masu sona. Haba Yasmin, kin san babu wanda ya fi ni son ki. Amma ke ma biki kyauta ba, me yasa za ki waya da wani bayan kin san kishin mijin naki? Ni fa babu wata alaƙa tsakaninmu, kawai kwastoma na ne, yana da mugun mutunci. Na sani Yasmin, but anti, ni fa an riga an ci min zarafi. Yanzu ni bana buƙatan komawa gidan, kawai a bani takardata kowa ya kama gabansa. Subhanallah, kin san me yake cewa kuwa? Wallahi na gaji, mutum sai shegen ra'ayin tsiya, baka da freedom, kullum kana garƙame kamar wani dabba. Ikon Allah Yasmin, yau ke kike cewa ku rabu da ya Iman, kin san me ke cewa kuwa? Na sani mana, ai ba shi ne autan maza ba. Ya je ya zauna da Abin, dama ta fi dacewa da shi, don wannan halayen nasa sai 'yan ƙauye ne za su iya zama da shi. Shi kenan tun da haka kika zaɓa, kuma daga yau na cire hannuna cikin lamuranki, Allah ya sa hakan shi ne mafi alkhairi. Daga haka Aisha ta fice ranta a matuƙar ɓaci. Tabbas Yasmin ta canza. Dan da ba ta da saurin kai irin haka, kuma tana jin magana idan aka mata. Don haka ta ɗau alwashin gyara gidan yayan nasu. Ta san Yasmin za ta dawo hayyacinta sarai. Yanzu kishi ne ya rufe mata ido, amma ya zama dole ta koyi darasi. Dan da alama har yanzu ba ta yi karatun ta natsu ba. Kicin ta shiga ta samu Abu na shirya kwanukan da ta wanke. Tana ganin ta ta rusuna ta gaishe ta. Haba sista, shi me haka kamar wacce ta ga surukarta? Murmushi ta yi tana ci gaba da aikinta, sai kuma ta juya ta ce, "Anti, me za a dafa? Na ga yau gidan da baƙi sosai." Ki dafa duk abin da kike so. Ni dai farfesu na ajiye, zan ɗumama a siya min bread na ci a bata. To shikenan anti, bari na ɗora shinkafa. Kamar zai fi tunda jama'a sun yi yawa. To shikenan, me zan taimaka miki da shi? Na taya ki aikin a samu a gama da wuri, don rana ta yi already. Ki huta kawai anti, yanzu zan gama ai. A'a, gara dai mu haɗa hannu, dama na daɗe ban yi girki ba. Murmushi dai ta ɗauko kayan miya suna gyarawa, ta ɗora ruwan parboiling suna ƴar hira. Aisha tana janta a jiki. Nan ta sako zancen auren inda take cewa, "Amma mami ta faɗa miki gobe za a ɗaura auren ki ko?" Mm, ta faɗa. To kin san mijin ne? A'a, kawai ta ce ko ma waye na yi haƙuri. Ke kuma kika amince da hakan? Anti, dama mu yawanci auren dangi ake mana, ba a tambayar ra'ayinka sai dai a saka rana. Yanzu baki damu ba kenan? Wallahi ko kaɗan. Allah sarki, kin yi makaranta ne Abu? Iya firamare na tsaya. Matar babana sai talla take ɗora min, ta hana ni zuwa. Ikon Allah, to yanzu shekarun ki nawa? Ni dai an ce na yi 17 kafin na zo garin. Allah sarki, kina zuwa Islamiyya ne? A'a, sai na allo. Sai na allo na yi, na sauke ban shiga Islamiyya ba. Gyara zama Aisha ta yi sun gama gyaran kayan miya. Ta ɗauko shinkafa ta ijiye ta ce, "Anti, jollof za mu yi ko da miya? Duk wanda kike so. Na ga kamar baba bai son jollof sosai." Murmushi Aisha ta yi, lallai Imam ya yi dace. Gashi har ta fara gane halin mutanen gidan, tana kiyaye abin da suke so da wanda ba sa so. To ki yi da miya. Komai nata cikin tsari take yi. Ga tsafta, har mamaki take ba Aishu. Tana ta kallon ta ce, "To yanzu kin san farillan alwala da na sallah?" Eh, na san wannan, wata maƙociyar mu ta koya min. To wankan tsarki fa? Shi ma na iya anti. Sai dai ina son ƙarin bayani akan sallar wuturi. Ni kunya nake ji wallahi na kasa tambaya. Haba Abu, shi neman ilimi babu kunya a ciki. Idan abu ya shige maka duhu, ka tambaya. Daga yau duk abin da baki sani ba ki tambaya, kin ji? Gyaɗa kai tayi ta ce, "Insha Allah anti, zan tambaya, na gode." Babu komai, ki ɗauke ni tamkar ciki ɗaya muka fito, kin ji? Insha Allah, na gode sosai. To shi sallar wuturi sunna ce daga bayan sallar isha har zuwa fitar alfijir, kuma ƙarancin ta raka'a ɗaya, mafi yawan raka'a 11. Za a yi sallama cikin kowace raka'a biyu, kuma ana so a karanta suratul A'la raka'ar farko, sai suratul Kafirun a raka'a ta biyu, sannan ƙul huwallahu a raka'a ta ƙarshe.
Wasu malamai suka ce ana son a yi alƙunut bayan ruku'un ƙarshe, kuma a ɗaga hannu lokacin addu'a, a yi addu'a a fili ko da ke kaɗai ce, kin gane? Kai, na gode anty, wallahi ni ban san haka ake yin sa ba. Idan baki san abu ba ki tambaya. Don haka ne za ki ƙaru da ilimin addini da na zamani. Kin ga mijin da za ki aura ɗan boko ne. Dole sai kin dage da neman ilimin girke-girken zamani da kuma kwalliyar zamani da ma sauran abubuwa, kuma shi mutum ne mai ra'ayi, sai kin san yadda za ki zauna da shi. Na gode sosai, Allah ya biya ki anty. Babu komai, ke dai ki yi ƙoƙarin zaman lafiya da kowa, ki musu biyayya. Kin ga Yasmin, idan tana miki abin da baki so kar ki biye mata ku yi faɗa. Anty, me kuma zai haɗa ni da ita? Saboda mijinta za ki aura. Wani kallo ta yi mata cike da mamaki ta ce, mijinta kuma? Haba, shi yasa ta daina min magana take ta min faɗa. Allah sarki baiwar Allah, wallahi ni ban sani ba sai yanzu da kika faɗa min. Amma dan Allah ku taimaka a fasa auren dan ba zan iya zama da Anty Yasmin matsayin kishiya ba anty. Ki yi haƙuri Aba, haka Allah ya tsara, ki yi addu'a. Allah ya sa hakan shi ne ya fi alkhairi. Shiru ta yi ta buga tagumi. Aisha tana kallon ta, take ta ji tausayin yarinyar ya shige ta. Tabbas za ta fuskanci ƙalubale, ga kishiya ga kuma miji baya ra'ayinka. Mazan yanzu suna so ma ya aka ƙare bare auren haɗi. Duk da dai Imam na da sauƙin kai amma yana duk da dai Imam na da sauƙin kai amma yana da ra'ayi da kuma son mace wayayyiya. Babu wacce ta sake magana cikin su, haka Abu ta ci gaba da girkin. Aisha kuwa ta tafi ɓangaren Baba don su gaisa. Har yanzu 'yan uwan suna nan, haka ta shiga suka gaisa ta koma cikin gida. Anty Sade ta tashi tafiya, tare suka tafi da Yasmin don ita ta fi kowa ɗaukar zafi akan zancen auren. Mamma da ƙyar ta zauna ta ci abinci, sai da Aisha ta matsa kafin ta zuba kaɗan ta ci don tension ya mata yawa. Har ta fara nadamar me yasa ta kawo zancen, don ko ta ina babu sauƙi sai wajen Allah. Mahaifin Abi ya zo, shi ma ya sauke mata, ya yi faɗa sosai akan bata kyauta ba, kuma abin da take shirin aikatawa zai wargaza zumunci. Sai dai Mami fa ta fara hawaye kafin ya yi shiru, don dama zuga su aka yi don lokacin da suka yi wa yayan ne ya amince. Mami bata ce komai ba ya gama ya tafi. Haka dai gidan ya kasance a hargitse. Ƙananun maganganu ke tashi ko ta ina. Aisha ce take ba ta ƙwarin gwiwa akan kar ta fasa abin da ta yi niyya, aikin lada ne. Yanzu kamata su fara shirin kayan ɗaki. Hakan kuwa aka yi, Mami ta fitar da kuɗin da suka haɗa da Aisha, ta kira 'ya'yanta maza suka turo mata wasu kuɗaɗe. Ta ba Aisha ta ce ta je ta zuba mata furnitures, daga can ta wuce gidan barista da kayan. An jima za ta kira aminanta su je su yi jere. Aisha dai bata samu kanta ba har yamma. Lokacin sun gama komai, an fitar da kujerun Yasmin, an shirya sabbin, sai kuma ɗakin yara ya koma ɗakin Abu. Kayan kicin ma suka shirya komai yadda ya dace. Ga gidan sun samu a hargitse don ma barista ya share falon ne, amma sai da suka yi ta surutu akan rashin tsaftar Yasmin. Dr. Dini ya shiga damuwa akan rashin picking calls nasa da Ayush ta yi tun bayan zuwan nasu. Gaba ɗaya ya kasa samun sukuni, gashi bata hau WhatsApp ba. Ya mata text nan ma shiru. Har ya fara tunanin zuwa gidan nasu ya dubo ko lafiya. Sai ya sami message nata akan cewa yayi haƙuri, ta shiga wani busy ne, idan ta samu lokaci za ta kira. Nan ne hankalinsa ya kwanta. Da sassafe Aisha ta silale ta fita da Abu daga gidan 'yan uwansu na ƙauye sun zo sun daga gidan 'yan uwansu na ƙauye sun zo tun jiya, duk da Mamma ta ce babu wani taro da za a yi, amma sai da suka zo, kuma sun zo mata da alheri irin na mutanen ƙauye. Dangin kayan abinci da kuma 'yan kuɗaɗe, sai abin da ba a rasa ba. Gidan da ya ba laifi akwai mutane. Anty Halima ce kaɗai ta zo daga ɓangaren wanda Mamma ta haɗa uwa da su. Sauran duk fushi suke akan abin da ta aikata. Kai tsaye gidan Anty B suka tafi, dama sun yi waya da ita. Suna zuwa kuwa ta musu masauki a ɗakin baƙi. Suka gaisa, ta kalli Abu tana girgiza kai. Duk da cewa ba a raina kishiya, ita bata ga me abin ɗaga hankali akan wannan yarinyar ba. Kuma tabbas ta hango abin da Mamma ta hango ya sa ta haɗa wannan auren. Domin kuwa ita kanta wasu lokutan tana yi wa Yasmin faɗa iya gwargwado, amma ba ta ji ba. Kuma ta san wataran dole barista ya gaji ya ɗauko wata. Amma an kawo mata 'yar ƙauye kuma 'yar uwarta. Ai gara ta lallaɓa su zauna, duk da dai abin babu daɗi. Amma wani lokaci gara wanda ka sani akan wanda baka sani ba. Kuma idan ya ɗauko wayayyiya shine za ta fi shan wahala. Murmushi ya yi bayan ta ƙare wa Abu kallo ta ce, Anty Aisha, ki rufan asiri, kar ki haɗa ni faɗa da 'yar ɗakina.
Dariya Aisha ta yi, insha Allah ba mai jin wannan batu. Anty, amana ce na miki alƙawari. Ni dai ga ƙanwata, a gyara mata duk abin da ya dace kuma a bata abin da ya sawwaƙa. Kin ga yau ne za a ɗaura auren. Allah ya sanya alheri. Dama na jiƙa dilka, bari na kawo ki shafa mata. Kafin na sallami mai gidan sai na dawo mu ci gaba. Na gode, Allah ya ƙara girma. Ai ke ma dole a gyara ki don ki case naki babba ne kuma dole mu zama na musamman da ke. Babu komai anty, bari na gama da wannan rububin. Babu mai taya ni kin gani. Allah ya baku lada da ke da Mamman. Amin ya Allah. Fita ta yi daga ɗakin can ta da ɗauke da wata 'yar ball ta miƙa mata, sannan ta ce ga nan toilet cikin ɗakin idan ba ku son zaman nan ɗin. Ok, na gode. Aisha ta kalli Abu ta ce ki ɗaura zanin da na ce ki taho da shi, ki cire kayanki. Cike da kunya ta tashi ta ba da baya ta cire ta yi ɗaurin ƙirji. Nan Aisha ta fara murza mata dilka wanda aka mata haɗi na musamman har da madaran turare ciki. Take ɗakin ya ɗau ƙamshi na musamman. Bayan sun gama, Aisha ta shiga toilet ɗin ta wanke hannu ta dawo ta zauna tana kallon ta ta ce kin ga yau dai za ki tafi gidan miji Abu. Dan Allah ki masa biyayya, kuma yana da yara, ki riƙe su da amana, kar ki cutar da su. Kin san dai ɗa na kowa ne, kar ki ɗauki kanki matsayin matar uba a gare su, ki riƙe su tamkar ke kika haife su. Yasmin kuma idan ta koma duk abin da za ta yi miki kau da kai zaki, sai kiga kun zauna lafiya. Insha Allah anty, zan yi duk yadda kika ce. Wayar Aisha ta fara ringing, Mamma ce ta ɗaga, suka yi magana akan masu cincin da ta ba su za aikatau sun kawo shi. Aisha ta ce ai ta gama biyan su, babu abin da ya rage. Nan Mamma ta kashe wayar. Gyaran jiki sosai aka yi mata duk da cewa na wani lokaci ne, amma sai gashi baƙin fatar ta ya fito sai sheƙi yake. Aka kira masu gyaran gashi suka zo aka wanke mata nan. Nan Aisha ta bar su ta tafi gida saboda abubuwa sun yi wa Mamma yawa. Tana zuwa ta samu gida ya cika maƙil da dangin babansu 'yan gulma. Yawanci sun zo ganin ƙwan ne. Wasu har cewa suke sun san Mamma ta yi nadama, kawai ƙarfin hali ne. Anty Maryama kuwa sai kallon Aisha take kamar bata taɓa ganin ta ba. Duk inda Aisha ta yi idanuwanta na kanta. Sai taɓe baki take. Tana mamakin yadda Aisha ta ƙara kyau, ta canja gaba ɗaya. Na ce to kuɗi wasa ne Hajiya. Abinci ta tsaya ta ci sama-sama saboda barista ya kira ta yana ce yana son ta zo su haɗu akwai inda za su je. Kasuwa suka shiga, manyan dilolin kayan sutura, a nan ya ce Aisha ta ɗauki duk wanda ya dace. Lefe ta zaɓa na gani na faɗa da zuciya ɗaya tamkar na ƙanwarta wacce suka fito ciki ɗaya. Shi kansa Imam yana mamakin kyawawan ɗabi'un Aisha. Sam ba ta da mugunta ko hassada ko baƙin ciki. Ya koma gefe ya ƙura mata ido. Kaya kala 30 ne. Ya ce zai siya wa Yasmin, ita ta hana shi, ta ce ya bari sai ta dawo. Hakan aka yi. Ta shirya komai, lokacin 12 ya kusa kuma 2:30 a ɗaurin auren. Gidan mahaifinsa ya sauke ta tare da kayan aka shigar da su. Nan fa matan babansa kowacce ta tsume don ganin uban dukiyan da ya narka. Kaya ne masu kyau da tsada. Aisha ta buɗe ta nuna musu kafin ta rufe ta ce baba yana nan kuwa? To shi me nashi a ciki tunda iyayen ne kan gaba wannan ƙaddararren auren. Murmushi ta yi ta ce eh na sani, amma idan ya ga kayan ba laifi ba ne ai. Ki tattara kawai ki tafi da su, ba sai ya gani ba. Ok to shi kenan. Waya ta cire ta masa text ya ce zai turo mota. Kawai ta kwashe kayan ta tafi da su gida, ba sai an nuna wa baban ba, zai masa bayani. Tana zaune suna ta ƙananun maganganu, daga nan kuwa aka ɗauko kayan su Siyam da Samha. Yaran Yasmin suka ce ta tafi da su, ta ce babu matsala. Ta rungumi yaran tana cewa insha Allah kun huta da zariya. Yanzu za ku zauna gidan babanku kamar kowa. Taɓe baki inna ta yi, Allah ya sa dai matar uban ta riƙe su. Wani lokaci ba gara maka bare ba akan ɗan uwa. Allah dai ya kyauta. Insha Allah ana kyautata zaton haka. To masu saurare, za mu dakata nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.